Hadiza Gabon, amma fa gaskiya na yi mamaki da na gayyace ki gurin nan kika zo kuma cikin gaggawa haka. Gaskiya na yi mamaki. To yanzu ta ina za mu fara kenan? Dama magana ne akan siyasa.
Ai ban san wannan maganan za mu yi ba. Ni na yi tunanin magana ne da ta shafi mata da ƙananan yara.
To ai wannan maganan ma ta shafi mata kuma da ƙananan yaran da kowa da kowa ma, tunda dai harka ne na siyasa ai. Na ga kamar hankalinki bai kwanta ba ko? Kar ki damu, ki sake jikinki. A matsayina na Sai Na Faɗa Magaji Barista Gogoro Oluwalim, na tattauna da 'yan majalisa kuma mun yanke shawaran cewa ke za mu tsaida takara.
Gaskiya ba zai yiwu in tsaya takara ba.
Haba ke kuwa, ya zaki ce haka? Gani fa muka ya dace kuma kin cancanta, shi yasa muka yanke shawaran cewa ke za mu tsaida takarar nan.
A yi haƙuri, ba zan iya ba.
Za ki iya.
Ke kuma da kike cewa za ta iya, shin kin san akan me muke magana ne ma kuwa? Ni fa ina magana ne da ita akan cewa ita za mu tsaida takara. Magana fa nake akan siyasa.
To ai da abu ɗaya muke magana.
Ok, to shikenan, ba damuwa ai. Ina Hadiza Gabon, ko kuma in ce Laila, da an fi sanin ki da Laila a cikin fim ɗin Manyan Mata. Ki tsaya ki nazari da kyau fa, ki duba wannan lamarin.
Laila kenan. Ke mutane suna neman matsayi, amma ke kina guduwa.
To ne ma dai abin da na gani kenan PA, ko ke ma dai kya faɗa. Na ce ina Laila? Laila, ki tsaya ki ƙara yin nazari da kyau, ki ƙara duba wannan maganar. Wai ke me yasa ma ba kya son tsayawa wannan takarar ne?
Ba na so in jefa kaina ne a cikin haɗari.
Laila kenan, ai babu wani hatsari insha Allah. Ko ba haka ba, Alhaji?
Ni ban san siyasa ba. Kasuwa na sani.
To ita ma ai kasuwancin kamar siyasan ce, saboda ita ma ai ana gwagwarmaya a cikinta. Ko ba haka ba, Hajiya Aisha? To ke yanzu me zaki ce a maganan nan?
Ni fa tsoro na Allah, tsoro na 'yan siyasan nan. Waɗansu daga cikinsu fa ba su tsoron Allah.
To ko ma dai meye dai, za mu ƙara tsayawa da kyau mu duba wannan lamarin insha Allah. Ke kuma fa Nadiya, na ga kin ɓata rai, me yake damun ki ne?
Wallahi duk abin da na yi wa Laila, kar ku ce ban kyauta ba.
Ai ku damun ba za mu ce kin kyauta ba ɗin kuwa, ana zaman lafiya kawai sai ki zo mana da wani magana. Muna tunanin yadda za mu yi mu tsaye da Laila takara. Laila, wai me yake faruwa ne haka?
Ka zauna.
A'a Laila, ba sai na zauna ba, kawai ki gaya min abin da yake faruwa, saboda na ga Nadiya kamar ta fara gajiya da wannan tafiyar ta Manyan Mata. Ki gaya min kawai me yake faruwa.
Menene kake sauri ne? Ka zauna, ka san zan faɗa maka ko menene.
To shikenan, ba damuwa, zan zauna. A'a, kin ga Nadiya kuma ta zo ita da mijinta, me ya kawo ta nan?
Laila, wallahi baki isa ba. Baki isa ba wallahi Laila, kuma ina da right da zan maka ki a kotu.
Kai, ikon Allah, Nadiya, Nadiya, wai ke me yasa gaba ɗaya sai a hankali?
Nadia, me yasa kike da matsala ne?
A to gaya mata dai, saboda gaskiya Nadiya kina da matsala wallahi. Wai me Laila ta miki ne wai?
Dan me za ta cire ta daga cikin signatories na Manyan Mata? Haka ake yi?
To ai dole ne ma ta cire ta a cikin signatories na Manyan Mata. Dan me za ta je ta cire kuɗi har miliyan 10? Kuɗin ta ne?
Ni ma ina da right a kansu.
A'a Nadiya, kada ki sa san zuciya, baki da wani right a cikin kuɗin Manyan Mata.
Saboda kuɗin Manyan Mata kuɗin jama'a ne, ba wai na mutane ba.
A to ni ma dai abin da na gani kenan.
Kuma duk wa'annan abubuwan da suke faruwa tsakanina da Nadiya, kai ne babban munafiki.
A'a Laila, ki daina nuna ni, kada ki sa 'yan kallo su tunanin da ni kike yi. Ba fa ni ba ne babban munafikin. Mijin Nadiya shine babban munafikin, saboda shi yake ziga ta.
Laila, wallahi ki bi ni a hankali, idan ba haka ba zan yi miki abin da har ki mutu ba za ki manta da ni ba.
Ba abin da zaki iya, Nadiya, saboda an riga an cire ki daga cikin signatories na Manyan Mata, don haka dan Allah ma ku fita ku bar gidan nan, saboda zan tattauna da Laila.
Ka wuce da Allah, ko za ka dake ta ne? Useless.
Shashashan banza, shashashan wofi.
Ku dakata, ku dakata, dan Allah kada ku wuce, ku yi sharing din bidiyon nan, sannan ku yi comment, ku yi like, domin kuma samun sababbin bidiyoyi masu daɗi. To ku yi following din sabon Facebook page ina mai suna Sai Na Faɗa Entertainment wanda yake Facebook. Wannan shine hoton page din. Ku yi following domin samun sababbin bidiyoyi na masu daɗi. Na gode, ku yi following ɗina, Sai Na Faɗa Entertainment. Na gode.